Assalamu alaikum masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, wato Gyaran Waya TV. Idan ya kasance wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da Allah muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, watan jannan alamar subscribe kamar haka. Sannan daga gefe zaka ga alamar ƙararrawa, sai ka danna domin samun sababbin shirye-shiryenmu masu fitowa. Mun gode. Assalamu alaikum masu kallon mu a wannan tasha na mai albarka, watan Gyaran Waya TV. A yau darasinmu na yau za mu koyar muku da wata hanya ne wanda cewa tana da matuƙar amfani ga duk wani mai amfani da Android musamman. Amma kafin mu fara gudanar da wannan shiri, muna roƙonku don Allah, idan ya kasance wannan shine shigowanku wannan tasha tamu ta farko, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon masu fitowa a gaba a kowane lokaci. Sannan muna da bidiyoyi da yawa a channel ɗin namu wanda duk zai amfani jama'a. Ku shiga ku duba, Allah kuma ku yi share idan abin ya burge ku. To bari mu je ga darasinmu na yau. Abin da muke so mu nuna mutane cewa akwai wasu hanyoyi da dama wanda cewa ya shafi kiran waya. Misali, a wani lokaci za ka kasance kana da uzuri, amma za ka ga wani ya dame ka da kira, ya ta kira, ya ta kira, ya kira, kuma kai baka da uzurin ɗaukan wannan waya. Ya dinga kiran ka kenan, shi kuma ba wani dalili. To ƙila kiran nashi bai da amfani, kuma baka da number wannan mutum, ballantana ka ce ko akwai wani dalilin da yasa ya kiran ka. To za mu nuna muku yadda za ku yi ku hana duk wata namba wadda ba ku sani ba shigowa cikin wayarku, ko kuma wayar da aka ɓoye nambanta gaba ɗaya. Inda wani za ka ga ya ɓoye namba ya kira ka, ka rasa wanda yake kiran ka, bayan ya gama ƙila ya gaya maka maganar cin mutunci wanda ba shi kenan ba, amma ya ɓoye nambar shi saboda babu yanda za a yi kuma ka yi tracing ɗin shi. To duk za mu nuna muku yadda za ku dakatar da irin wannan maganar ɓoye namban a kira ka da shi. To abin da ya kamata ku yi da farko shine sai ku zo ku shiga cikin Play Store ɗinku, misali kamar haka. Idan kuka shiga Play Store ɗinku kamar haka, daga nan sama inda aka rubuta search, sai ku zo ku rubuta abin da za ku rubuta a wurin, sai ku zo ku rubuta call blocker kamar haka. Misali call blocker, kun gani? Sai ku danna search. Idan kuka danna search, ga su nan ya fito muku da su kala daban-daban. Kowanne yana yi, amma ya danganta ga irin yadda ka ɗauki abun. To amma mu dai wanda muka gwada muka ga yayi aiki sosai shine ga shi nan. Misali sai na ɗauki wannan mai yellow ɗin background ɗin, kun gani kamar haka. To shi za ku zauna. Daga ƙasa kaɗan za ku ga ga hoton tsarin yadda aka yi shi. Za ku ga ga yanda za ku yi setting ɗin abun, ya danganta ga irin yanayin wayar mutum. Wata wayar idan wata wayar ana yin rooting ɗinta, idan aka yi rooting ɗinta za ku ga cewa yanda za ku bi ku yi setting na abun ya sha bamban da wanda wayar da ba a yi rooting ba. Akwai bambanci. To misali abu na gaba da za ku yi bayan ya buɗe muku, sai ku zo ku danna install akan wayarku. Misali kamar haka. Kun gani, wata wayar sai ta nemi permission kafin ta install, wata kuma kuka danna sau ɗaya ya wuce kenan. To mu dai ga yanda tamu take tafiya. To sai ku ɗan jira shi, ba shi da nauyi, duka duka 5 MB ne, bai cika 5 MB ɗin ba ma. Ya danganta ga wayar taku. Gashi nan ya fara downloading, kun gani? To yana downloading yanzu, sai ku ɗan jira shi. Gashi nan ya kusa gama ma. To ya gama, gashi yana installing. Mu ɗan jira shi. Mu ɗan jira shi, ya danganta ga yanayin network. Gashi yana installing. Wannan hanya za ta ba ku dama mai kyau wanda za ku yi tsara lambobi iya mutanen adadin da kuke so su riƙa kiran wayarku ta wannan hanya. Kada ku manta dai ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawa sanarwa domin samun bidiyon masu fitowa a kowane lokaci. To kun gani yanzu ya gama installing kamar haka. Abin da ya kamata ku yi a gaba shine sai ku zo ku danna ga wani wuri nan da aka danna open. Da aka nuna open, ga nan da green, ya nuna alamar da green ya ce open, sai ku danna kan shi. Misali kamar haka. Kun Kun gani? To kun ga yadda cikin shi yake. Kamar haka ya buɗe muku cikin shi kenan. Kowace waya da haka da zai zo a cikin shi. Wata zai kasance sai ya tambayi permission. Akwai da zarar ya tambaye ku permission kaza, sai ku danna allow, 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 allow. Kun gani? To abin da za mu yi, abin da za mu nuna muku, kamar in ya fito muku da shi kamar haka, abu na gaba sai ku zo daga nan sama ɓangaren hannun dama, ga wasu ɗigo-ɗigo nan guda uku, sai ku je ku danna kan shi. Misali kowace irin waya ne. Kun gani? Kuka danna kan shi kamar haka zai buɗe muku. To abu na farko gashi nan a sama, sai ku shiga setting. Akwai wani wuri da aka nuna setting, gashi nan, sai ku shiga ciki. Kun gani? Idan kuka shiga ciki haka zai nuna muku. Kun ga wannan na sama gashi nan, call blocker, gashi nan a on yake. Kowace waya zai zo muku a on idan ko kuma yanzu dai a on yake. Misali kamar kun ga shine yake kashe. To abin da za ku yi, kun gani, abin da za ku yanzu misali in babu, daga nan ga wani wuri nan kusa da biyun ƙarshe, gashi nan an rubuta reject private phone number. Wannan wurin shi za ku kunna idan ba kwa so wata number duk da ya kasance. Kun ga kamar haka za ku kunna shi. Duk number da ya kasance a kulle take, ba number kira ne yake shigowa, babu number, ba za ta shigo wayanku ba. Duk yanda mutum zai yi, babu yanda za a yi kiran ya shigo wayanku. Kamar haka, haka za kun kunna shi kenan. Sai kuma ku danna block mode ɗin nan. To ta wannan tsarin shine za ku iya blocking duk wani kira wanda kuke ra'ayi. Gashi na ƙarshen nan duk gaba ɗaya kowane kira, kowane number kowa da kowa, za ku iya kulle number kowa, in ya kira ku ba zai shigo ba. Shine na zaɓin ƙarshe. Zaɓi na biyun ƙarshe shine duk wata number wacce ta kasance an ɓoye ta, mutum ya ɓoye ta yana kiran layinka. To in kuka zaɓi wannan na ƙarshen, misali kamar haka, kuka zaɓi wannan, to ya zaɓi cewa duk wata number in dai ɓoyayya ce ba zai taɓa shigowa wannan wayar taku ba. Misali idan ku gani, mu koma ciki, sai kuma ga wannan white list, shi kuma kira daga contact ɗinka. An gani? Na sama block blacklist, shi kuma za ka tsara duk lambobin da kake buƙata ka tsara su cewa iya adadin su ne ba za su shigo kan wanka ba. To ga dai tsarin nan daban-daban, ya danganta ga wanda mutum ya zaɓa. Shine misali kenan. Za mu koma baya, bari mu gani. Nan kuma idan kuna so ku sa mutum ɗaya, ku zaɓi namba ɗaya ko daga contact ɗinku ko daga wani wuri, sai ku zo ku danna wannan block list. Kun gani? Blacklist ɗin nan gashi nan. Kun ga kamar haka, sai ku zo sai ku yi adding. Zai ce ku yi adding number da kuke so. Idan daga call log ɗinka ne, misali ana ta kiranka a waya baka san wane ne ke kiranka yau ba, baka da number a wayanka, sai ka wannan zaɓin na farko shi za ku ɗauka. Gashi nan from call log. Daga call log ɗinka kenan. Ma'ana misali bari mu nuna muku abin da ake nufi da call log. Kun ga kamar haka. Nan gurin call log kamar shine miss calls, miss call ɗinka da receive call da dial call, su ake nufi da call log. Waɗannan su ne call log misali. To bari mu koma aikinmu, abin da muke ciki kamar haka. Kun gani? A hakan ko kuma zaɓi na biyu shi kuma zai nuna muku ce kamar daga contact ɗinku. Misali zaɓi kamar a ce daga contact za ku nemi number da ba kwa so kuke so ku kulle kar su ƙara kiran ku a waya ko sun neme ku za su samu ba. Kun gani? Mutum zai ta neman ka har sai in dai ya ari wayar wani ya sa, shine zai samu daman da zai iya kiran ka ya magana da kai. Amma in dai da lambar shi ne, ba zai taɓa kiran ka ya samu ba. To abin da ya kamata, ko kuma namba ne wanda kaka ansa yanzu kake buƙata, shine zaɓi na uku. Shi kuma namba ne yanzu ka ansa kake buƙata ka sa, sai ka sa shi a wuri na uku, sai ka yi adding. Misali mu ce kamar daga, bari mu sa namba kamar zaɓi na uku muku misali da shi kamar haka. Kun gani? Ya fito mana da wuri, ya ce mu sa nambar da ba ma so su ƙara kiran mu. 52 82 84 52. Kun gani kamar haka? To mun sa namba, sai mu danna add. Kun gani? Sai mu danna add. Wannan talla ne, bari mu kulle shi. Sai mu danna add. Kun ga yayi adding. Misali sai ku zo ku danna nan gurin, ga nan gurin sensing number da ƙasa, ga wani wurin da aka nuna marking da good, sai ku danna. Kun ga wani yellow na abu ne yayi add. Misali sai ku zo sai ku mai da shi haka. Abu na gaba da za ku yi, daga nan sama wurin da aka call blocker ɗin, sai ku zo ku kunna shi. In kun kunna shi, shikenan wayar ku ta riga ta zama active kenan. Yanzu duk wata number da aka kira, irin tsarin da ka yi ya zauna a kan wayar ku kenan. Kun gani? Shikenan kun gama, mun gama saita wannan abun. Sai ka zo sai ka minimizing ɗin shi. To yana can background yana aiki. Har a kowane lokaci yana aiki a background. To In kuma kana buƙata ka cire shi, misali ka je ka kashe wannan abu, saboda cewa wani lokaci in ka gama uzurinka za ka zo sai ka zo ka taɓa shi. Misali sai ka sake shiga wurin setting ɗin na wannan ɗigon guda uku, ka shiga ka zo wurin setting, da kuna setting, to daga nan sama sai ka je ka kashe shi a wurin. Kaga shi kenan, ka dawo da wayarka normal kenan ba tare da ka samu matsala ba. Ina ganin ta wannan hanyar za mu iya samun sukuni wajen yin wasu ayyuka kafin mu ci gaba da ansa wayoyinmu ba tare da an kashe ba, sai dai mutum ya turo maka saƙo. To muna roƙon ku, idan wannan shine shigowanku wannan tasha ta farko, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu idan mun ɗora. Wannan abubuwa da muke kawo mana koyar muna kawo muku ne saboda ƙaruwar juna, ilimi ne, ba muna nuna muku saboda ku cutar da wasu ba. Ku kasance tare da wannan tasha mai albarka, Gyaran Waya TV. Mun gode.